Ni kaga wallahi tallahi ranar nan ta yi yawa. Barka dai.
Sannu ɗan Daudu.
Kaga Asharaf, bana so. Billahi da za mu tsinki kutan bura uba da kai. Ta za ka riga ce min ɗan Daudu? Kaga zani a jikina?
Kuma ai yanayin ka ne yanayin 'yan Daudin ne, zuzzubin 'yan Daudu.
To in ma zubin Daudin ne, kai ba a tamfa wace jikinka?
A in ji a gaya ma a tamfa.
Gaskiya bana so. Ni ka shiga in hubba na ciki ka kira min ita.
To ɗan Daudu, in ce ɗan Daudu na kiranta ko?
Ubanka ne. Shikenan da an ga mutum yana yan karkaɗe karkaɗen ka yi doya da kwai. Dan ka zauna a Lagos ya riƙa ce ma ɗan Daudu? A ni gaskiya ba zan lamunta ba. Ha, Hubba Mamuda.
Masai.
Ya ƙoƙari?
Ya ƙalau.
Sannan ki da fitowa. Ai na jima a nan ina ta shan rana.
Allah sarki. Kai ba na ce ka daina yin magana irin haka ba?
To kamar yan daina magana irin haka. Magana ba haka ta tsago ba.
To ka dai dinga gyarawa ka ji. Ko za ka so kake in ce ba na son ka?
Na ma san kina so na tunda matan dai da yawa ai na ce na zaɓe ki ko?
Masoyiya mutum a baya.
A baya sallah.
Eh, a baya.
Da muka yi magana.
Eh.
To ni fa kin ga Hauwa, gaskiya in ni ma na samu wannan a bayan sawa zan yi. Gaskiya saboda shadda yanzu ta yi tsada. Idan ba gezina ka sa ba sai ka sa kai wanki da ta koɗe.
A bayan za ka saka?
Sai ma kuwa. A barka da zuwa. Ina gajiya.
Kai. Ke, da wani.
Au, ina kwana, rana ce ta fito. Ina kwana.
Kai. Ba kai ba ne mai gadin nan? Ke don ke in ban da ke gida kuma ne, ki rasa wanda zaki soyayya da shi sai wannan?
La. Na shiga uku. Hubba. Au, ubanmu na kusa, yin haƙuri.
Ke kin san waye shi? To wannan da kike gani tsohon mai gadi ne a ma'aikatan mu aka kore shi.
Ka ji tonan silili.
Kin san me yayi?
A'a.
Wai ya wannan dan iskan ya shiga wanka. Wai yana shiga wanka kawai sai muka ga ya fito da gudu. Eh, maciji, maciji. Muka ce lafiya ka aje a kashe shi. Wai a ku bar shi kawai, na buga mai soso.
La ila.
To kila ma ya mutu yanzu haka.
Yawwa, ta an kalla sunan. Tsaya. Malam. Tsaya, tsaya, tsaya nan. Wannan karɓi kamar in zabga maka naushi. Ba ni, ba ni, ba ni, ba ni
Zan baka, me zan baka?
Ka bani kuɗi na mana. Ka sa link, na ɗauka na yi rijista. Ina sa kuɗi na wallahi suka gudu.
Yaushe kai rijista?
Eh, to ka jiya ne.
Na gaya maka tun lokacin ina fitarwa, ina fitarwa, ku yi rijista, ku yi rijista da wuri wuri, ba kwa yi, ba kwa yi, sai abu ya jima.
Wallahi jiya na gani, kuma lokacin da na ga link ɗin na yi kamar an sa sati 5 da post ɗin ka.
Ka ai na ka ganin ɗin ma.
To ya za a yi in san cewa yanzu ya fito? Na gani a wani ɗan wannan abin mai haka. TikTok ake kiran shi.
Abu yana fitowa, kana ji ba Malam Hudu, yana fitowa nake ɗaura shi a status ɗina. In dai sabon platform yana fitowa zan ɗaura a status.
Yanzu yanda za a yi, ba ma ni ba. Akwai da yawan mutane da suke son in sabon update ya zo a sanar da su. Kawai yanzu a jikin screen ka sa number wayanka. Duk wanda yake so ya maka magana.
Shikenan, ba damuwa. In dai sabon update kake so na platform, yana fitowa zan ɗaura shi.
Yawwa, in suna buƙatar new update kawai su maka magana ko?
Shikenan ba.
Yau ga number waya a jikin screen. In dai kuna buƙatar update kawai ku yi magana. Za ka yi saving ɗin number mutum kuma ka tura mai link, ko ba ka ba ne?
Zan ɗaura shi a status ɗina.
To
Sai na fara ɗaura a status ma kafin in ɗaura a TikTok. Saboda kaga yan status na su fara samu da wuri-wuri.
To jama'a, ga phone number a jikin screen. Duk mai buƙatar sabon update kawai ya yi magana. Za a yi saving ɗin number shi sannan kuma ko?
Eh.
Dan man ko 200 isa.
Ne.
Ko ma nawa ne ko ma
Bari zan sake sabon update a WhatsApp ɗina. Kana yin rijista, kana ji ba, kana yin rijista, kana sa kuɗi za ka fara samun kuɗi hankalinka kwance.
Yanzu ba abin da ya samu?
Eh, amma invest what can afford to lose.
Ban gane ba.
Ka tabbatar duk platform ɗin da muka kawo za su iya guduwa, amma fa na farko suna mora.
Okay, za su gudu.
Eh, za su gudu ba.
To amma dai ai kuɗi mai hawa ya fi na banki.
Tabbas wannan zancen haka yake.